Africa TV 3, tafarkin rayuwa.
Masu kallon Africa TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shiri na musamman, shirye-shirye na musamman da Africa TV ke kawo mai kallo a wayannan kwanakai. Sun mai da hankali ne akan al'amuran da suka shafi siyasa, inda manya-manyan malumanmu da kuma masana a fannoni daban-daban suke shigowa nan cikin studio, wasu kuma nemo su ta wayar domin tattaunawa akan ya za a yi wannan siyasa cikin kwanciyar hankali, sannan a yi ta yadda za ta amfani al'ummar da aka yi domin ta. Tabbas ba al'ummar da take ci gaba babu jagoranci. Siyasa tsari ne na jagoranci wanda muke son malaman musu mana fashin baki ta yadda za mu yi ta cikin kwanciyar hankali. Yau domin tattauna wannan shiri na musamman muna tare da shehin malaminmu Dr. Idris Suleiman Abu Shuraiha, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wato ta ƙasa da ke jihar Neja, shugaban majalisar malamai na garin Mina a jihar Neja, ko in ce ƙaramar hukumar Mina, sannan shugaban makarantar Asabar da Lahadi, ita ma dai makarantar ta wannan ƙungiya a wannan local government din na jihar Neja. Akramakallah, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau malam, masu kallo, abinda muke son mu tattauna a kai shine batun gabar siyasa da kuma illata ga ƙasa da al'ummar ƙasar. Da haka za mu kasance da malam domin amsa mana tambayoyin da muka tanadan masa akan wannan maudu'i. Malam, ina malale marhabin da zuwa. Kai tsaye za mu shiga abin da muke son mu tattauna. A Najeriya bai wuce mako ɗaya ba ko ƙasa da mako ɗaya ne za a fara zaɓuɓɓuka, musamman zaɓen shugaban ƙasa.
Gaskiya ne.
A so don haka dole za mu so kiran ku na karantarwa ya zamanto ya yi alaƙa da wannan siyasa domin nuran da al'umma me ya kamata su yi. Akar makalla, idan muka ɗauki gabar siyasa da kuma illata ga al'ummar ƙasa, mu fara duba gabar siyasa ta su 'yan siyasa kansu, sawa'un daga jam'iyya ɗaya suke ko kuma daga jam'iyyu mabambanta, wace illa idan suka yi gaba take haifar ma ƙasa?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi huda man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Man arada mu'nisan fallahu yakfih, wa man arada hujjatan fal qur'anu yakfih, man arada al-ula fal qana'atu takfih, wa man arada wa'idan fa innal maut yakfih, man lam yakfi shay'un min hadha fa inna an-nara yakfi, na'udhu billahi minan nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, da wannan tambaya wacce ta shafi gaba, wacce yake ita gaba wata aba ce wacce watan Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ta, kuma asali daga shaiɗan take. Shaiɗan ya yi gaba da Annabi Adam alaihi salam, wanda ta nan ne ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku sauka da kai da Annabi Adam, ba'dukum li ba'din adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin.
Ƙwarai, na'am.
Asalinta ta shaiɗanci, watan aiki ne na shaiɗan. Shaiɗan ya kalli Annabi Adam lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mala'iku Allah ya ce musu zan watan yi wata halitta wadda zan saukar da ita a bayan ƙasa. To da yake mala'iku su ne farkon halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, sun ga jiya sun ga yau, abinda za mu iya cewa haka. Sai suka tuno wani abin da aka ya faru da Banu Jan, wata halitta da aka yi a bayan ƙasa kafin mu Bani Adam.
Kafin mu bani Adam kenan.
Sai Allah sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, kuma ka sanya wanda zai yi ɓanna a cikinta, wa yasfiku dima.
Iko.
To sun suranto abin da aka yi, to suka kiyasin cewa ɗan adam ma abin da zai yi kenan, in an sauko da shi abin da zai yi kenan.
Kuma gashin yana yi.
To daman kuma ita shi abin da ake so masalih.
Gaskiya.
Kullun jalbul masalih wa dafa'il mafasid, a jawo alkhairai a tunkuɗe sharri. Sai Allah ya ce a'a, inni a'lamu ma la ta'lamu. Na san abin da ba ku sani ba.
Allahu akbar.
To Na san abin da ba ku sani ba. Cikinsu akwai masu da'a, akwai masu sabo.
Ba duka suka tare suka zama ɗaya ba.
Ba suka tare suka zama ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ba dan kuna kurakurai ba a yafe muku, da Allah ya tafiyar da ku an kawo wasu wa'anda yake za su yi kurakuran a yafe musu.
Ya kawo su. Allah mai iko.
To sai suka ɓoye, suka ce to ai in su sun abin nan, to ai mun fi su ilimi, mun ga abin da ba su gani ba. So da haka sai Allah ya jarraba su, wa allama Adam al-asma'a kullaha summa aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi ma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin.
Da isma'i ha'ula in kuntum sadiqina. Na'am.
Aka zo aka sanarwa annabi Adam, aka ɗora shi akan mala'iku da ilimi. Allah ya ce to kai gaba ɗayan ku dai ku yi sujjada ga annabi Adam.
Allahu akbar.
To shi shaidan istasghara amra Adam, ya mai da annabi Adam ba komai ba.
Yake yin sujada.
Ka ya zan wannan daga nan gabar ta kullu.
Lalle.
Fasajad mala'ikatu kulluhum ajma'u, mala'iku gaba ɗaya suka yi sujjada illa Iblisa aba wastakbara.
Lalle. Na'am, ƙwarai da gaske.
Sai shi kadai yayi aba ya kiya wastakbara, sai wa kana minal kafirin.
Ƙwarai da gaske tabbas.
Girman kan da yayi shikenan gaba ta kullu.
Ta ƙullu tsakaninsu.
Daga cikin wannan gabar da aka tsine masa sai ya ce to shi ya rama.
To.
To Allah ya yi alkawarin cewa annabi Adam fa zai sauko ƙasa, sannan an ƙaddara cewa sai ya yi wani abu tukunna.
Na'am.
To sai shi ɗan yayi istiglalin wannan, kuma shi ya san cewa ta dalilinsa ne za a yi. Sai ya shiga cikin aljanna, ya je ya yi hilar da dabarar da zai yi, ya sanya annabi Adam ya ci itace yadda aka ce wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Sai shi ɗan ya je ya canza mata suna, ya ce hal adulluka ala shajaratil kuldi wa mulkin la yabla.
Mulkin la
In nuna maka hanyar mana da in ka bi ta zaka samu wata itaciya, in ka ci ta zaka samu mulki.
Da kuma dawwama ma aljannar.
To kaga ko a aljanna an yi siyasa a gaban Ubangiji subhanahu, an yi siyasa.
Kai. Ƙwarai. Na'am.
Siyasa ce gaba ɗaya, babu inda babu siyasa, ko ina ne, ko cikin gidanka akwai siyasa. Da haka siyasa wata aba ce mai faɗi, kuma dole su yi ta.
Kuma dole mutane su rayu da ita.
Sannan siyasar nan kamar yadda take akwai mai kyau, akwai mara kyau. Kaga siyasar shedan siyasa ce ta gururi, siyasa ta fagharrahuma fadallahuma bi ghurur.
Bi ghururin.
Ya ruɗe su, ya abin nan ɗinsu, sannan ya sa suka ci. Sai Allah ya ce to ibihudu minha ba'dukum li ba'din adu.
Ƙwarai.
To kaga asalin gaba daga shedan ne. Da haka idan mutum zai fahimci gaba da kuma yin ta cewa daga shedan ne, to kai da ba shedan ba me ya kamata ka yi?
Ƙwarai da gaske. Nisantar ta ƙwarai da gaske.
Ka nisance ta, ka ba ta rata. Firha fir minha firaral asadi min firaral, me suke cewa, ka nisanta daga gare ta kamar yadda zaka zaki kai ka abun nan ɗinsa, farisata min al-asad.
Abun farauta yake gudun zaki kar ya kama shi, ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am.
To kaga sai ita gaba kenan. Idan aka ɗauke ta wata musiba ce wadda yake ba ƙarama ba.
Gaskiya ne.
Dole ne a yi ta, amma kuma dole ne a samu fiƙihunta. A yi fiƙihun menene dalilin in gabar ta zo, yaya za a yi ta.
Watan adawar siyasa ta kama malam, ba wai ina son sai wane ya rushe ba, ina son sai wane ya tagayyara ba, a'a. Na'am.
Ala asas kowane irin addini kake yi, bari in ce mu musulmi, ai mai littafin nan kusa-kusa ya ba mu ƙa'ida, an yuhibba lillah wa yaghdaba lahu wa yabghada lahu.
Na'am malam. Na'am. Ƙwarai. Wannan mai ahalari kenan.
Mai ahalari.
Ƙwarai da gaske.
Eh, wani malami ya ce a zagaya a zagayo sai an dawo cikin ahalari.
Ƙwarai da gaske tabbas.
Idan za ka yi so, ka tabbatar da cewa duk wanda za ka so, za ka so shi ne don Allah. Shi kuma mai so don Allah bai da maƙiyi na har abada, bai da masoyi na har abada.
Na'am.
Wa yaghdaba la, in za ka yi fushi, ka yi fushi don Allah. Mai fushi don Allah bai da masoyi na har abada, bai da maƙiyi na har abada.
Na'am.
Wa yabghada la, in zai yi gaba ma, yayi gaba don Allah. Mai gaba don Allah bai da maƙiyi na har abada, bai da masoyi na har abada. Duk wanda gaskiya ta kai zai tsaya tare da shi, komin yadda nisantarsa yake kuma komin yadda kusancinsa yake.
Na'am.
To al'amarin addini
Na'am malam.
al'amari ne wanda yake kowa ya san ta yaya zai kamata ya tafiyar da harkarsa, ya kuma san cewa asalin duniyar nan gaba ɗaya ista'amarana Allahu fiha Ya sanya mu ne don mu raya ta.
Ƙwarai.
To wata gaba ce za ta kai ga wani ya ɗauko hanya ta gyara, don kana gaba da shi sai ka ruguje
Ka rushe. Ƙwarai. Kai.
don ka fara taka? Lokacin da za ka fara taka fa, ka sani cewa a wannan lokacin kai kanka ka koma da ka gina ne fa.
Ƙwarai. Wannan zaka tadda tarin dukiya ce mai yawa shi wancan ɗan siyasa na farko ya kashe domin gina abin da ya fara. Amma duk tenuwa ta ƙare masa, ko in ce zango na mulki ya ƙare masa. Aka kawo ka aka ɗora, sawa'un a wannan jam'iyya kake ko wata jam'iyya ta daban. Ka zo ka mai da abin baya ko ka mai da abin kufayi.
To
Wannan dukiyar kanta ina ganin malam za a ce an yi almubazarancin ta aka haka.
mugu mugun almubazzaranci kuma innal mubazzirina kanu ikhwani shaitan wa kana shaitanu li rabbihi kafura.
Kanu ikhwana shi. Li rabbihi kafura.
Lallai shaitan masu almubazzaranci min ikhwani. Babban musibar ita ce kusan duk da yake ban yi zurfi cikin yadda tsarin abin da yake na gwamnati ba, abin da ake yi ana ba da watin kwangila ne.
Na'am malam.
Kai za ka gina mana kaza,
Na'am.
to kuma za a ba shi wannan kwangilar domin ya yi. Kuɗi ne na ƙasa. Wa'annan kuɗin na ƙasa, lokacin da kai ka zo an ba shi kuɗin ya fara aikin bai kai ko ina ba, sai ka zo sai ka tsaye da wannan aikin, kaga ba za ka ce ya dawo da kuɗin ba.
Ga wannan kuɗin ba ƙwarai ya ci banza kenan.
Sa'annan kuma aikin ba za a ci gaba ba.
Kai.
Sa'annan kuma sai ka kuma komawa ka ɗauko wani naka,
Ka sake bashi wannan kwangilar.
ka sake irin bashi wannan kuɗin. Wani in ya zo, tun da kai ma haka kai, to haka za a yi maka. Sai ka je ka tadda ana tafiya a wuri ɗaya kullum, kamar mutum ne yana so ya tafiya, amma sai riƙa ɗaga kafa ɗaya yana ɗaga ajewa, yana ɗaga, kamar an mai da baibai, bai iya zuwa ko ina.
Ƙwan gaba ƙwan baya. Kamar an mai wannan dabaibayi.
Wanda aka mai da baibai ma yana iya jan kafa ya tura wannan.
Ƙwarai da gaske.
To shi gaba ɗaya kafa yake ɗagawa ya aje, ɗagawa ya ɗaga, nan za a tsaya.
Eh.
To shi yasa irin waɗannan abubuwan sun kai ga cewa ƙasar mu ta ƙi ci gaba. Kuma idan har ya zamanto cewa haka ɗin za a yi, to ƙasar har abada ba za ta ci gaba ba. Kullum za a riƙa tafiya ne ba a tafi ba.
Wata ran a riƙa cewa ƙara jiya yau ƙara.
To kusan ni alhamdulillah
Na'am malam.
zan iya cewa tun zamanin Shagari ina da ɗan ido a kan yadda siyasar take ta tafiya. Ban ce ina da ido sosai ba, amma ban taɓa jin shugaban ƙasar da ya wuce kuma daga baya ba a yabe shi ba.
Na'am malam. Na'am.
Duk wanda ya wuce a lokacin da yake zaginsa ake,
Eh. Sai in ya gama sai a riƙa cewa
sai ya gama tukunna wani ya shigo, sannan sai a ce wancan ya fi.
wancan ya yi ƙoƙari ta kuka na'am.
To haka nan abin yake har ya zuwa yau.
Na'am. Na'am. To amma malam a nan in na fahimci abin da kake so ka ce a taƙaice shine 'yan siyasan mu suna ruguza mana ƙasar da hannunsu ta hanyar ƙin ƙarasa ayyukan da suka gada a wajen 'yan uwansu.
Shi ne kawai.
To a nan sai mu duba malam, a ganin ka kishin ƙasa ne ya yi musu kaɗan ko kuma kishin aljihunsu ne rinjaye kishin ƙasa?
To waɗannan abubuwa gaba ɗaya muna iya cewa duka akwai su.
Na'am. Akwai su. Na'am.
Na farko, kishin ƙasar ya yi ƙaranci ko kuma masu kishin ƙasar sun yi ƙaranci.
Kai. A cikin su 'yan siyasa.
Eh, kishin ƙasa ya yi ƙaranci ko kuma masu kishin ƙasar. Ina fatan an fahimta.
Na'am malam.
Sa'annan kuma wa'anda suke so su tara kuɗi a cikin aljihunsu sun fi waɗanda yake ƙasar ce ta dame su.
Ya dame su ƙwarai.
Kullum abin da yake bani tsoro a cikin tafiyar 'yan siyasar Najeriya, an gwada kowa, kowa an gwada shi, amma sai aka ga faɗuwarsa.
Tofa.
'Yan siyasar da su suke cin karensu ba babbaka. Aka riƙa tunanin cewa bari a ɗauko malamai a saka.
A saka.
To duk malamin da aka ɗauko aka saka, to sai mutane su kasa gane bambancinsa da 'yan siyasar.
Tofa wata daban.
Wannan tashin hankalin yana nan a ƙasanmu. Il Allahumma sai kaɗan, ana samun 'yan kaɗan waɗanda tsakani da Allah da ana zaɓar su su 1000, a ce ba a ce tenuwa biyu ba ce, to da 1000 ɗin nan haka za a zaɓe su don saboda abubuwan da suka yayi.
Kaɗan. Haka za a zaɓe su. Allah sarki.
Amma a cikinsu idan da za mu ba da nisba mai auya abin nan a kashi 100, to da wuya mu samu kashi 10 Duk kashi 90 ba haka suke ba.
100 na'am. Mm.
Ta kashi narkewa suke.
Suna narkewa. Mm.
Wa'anda ba sa narkewar kuma daga baya idan aka zo suka gama teniyarsu, sai jama'a su mance da su, saboda daman ba irinsu ake so ba, don tarbiyyar wa'anda suka fi yawa a ciki su ne waɗanda yake ba masu tafiya akan yadda ake buƙata ba.
Mm. Sai. Mm. Na'am. Mm. Mm. Ba kishin ƙasar yayi kaɗan, sannan kuma neman abin duniya.
Duniya.
Eh, akramakallah, har yanzu kamar cikin abin da yake kawo wannan abin shine al'ummarmu sun ɗauki siyasa ba wai hanya ce ta inganta jagoranci ba wasunsu.
Mm.
Sun ɗauki siyasa kamar wani neman kuɗi ne. Zan buɗe shago na ƙarfe 9 na safiya, na kulle shi ƙarfe 9 na dare.
Mm. Mm. Mm.
A tsakanin nan zan ci ribar dubu da kaza ko 100,000 kaza ko kaza.
Mm.
To haka suka ɗauki siyasa. Idan na je kujera kaza zan iya tara abu kaza.
Ƙwarai.
In na je ni kujera kaza zan iya tara abu kaza.
Ƙwarai.
Don haka wata ran gaba tana tasowa ne ta hanyar zan niƙe, zan markaɗe, zan bige duk wanda zai tare ni akan isuwa wannan waje.
Mm. Zab. To wannan surar da ka ɗauko, wato sura ce wacce yake ba haka siyasa take ba, amma waƙi'i haka yake.
Mm. Mm. To ya kamata su yi malam na'am. Mm. Mm.
Siyasa ita fannin hukum ce wa sulta,
Mm. Na'am. Mm.
fanni ne na hukunci da samun wato sulɗa a samu mulki.
Mm.
Menene dalilin da za a sanya a samu mulki? Don a samu kare abubuwa kamar guda biyar yadda musulunci ya aji.
Mm. Na'am.
Na farko, a kare addini, kowane irin addini da aƙidarsa, da gadin nazara a ce wannan musulmi ne ko ba musulmi ba ne.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
In aka kare addini, kowa zai yi addininsa hankalinsa kwance.
Mm. Kwance. Mm.
Kirista ya kiristanci shi, musulmi ya musuluncinsa, ba Yahudi ya yi nashi, wanda ma bai da addini shi ma ya tafi ya je ya bautarsa.
Mm. Musulunci. Mm. Mm. Mm.
A irin ƙasashenmu da aka zauna aka yi ittifaƙiya aka ce ba ruwansu da addini.
Mm. Mm.
To amma kuma ta wata hanyar wanda tana iya yiwuwa za mu zo kan wannan gabar, za mu zo kanta.
Na'am. Bayani zai zo, na'am. Mm. Mm.
To ya zamanto cewa bayan haka an ƙasa an kare aƙida, an kare wato rayukan al'umma
Rayuka, na'am. Rayukan al'umma kansu, na'am malam. Mm.
da jininsu, kada a karkashe su, duk waɗannan an kare musu hankalinsu, kada shan maye, kayayyakin maye da tafiyar da hankali.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Eh. Mm.
An kare musu dukiyoyinsu, kada a riƙa cin dukiyoyinsu da ɓanna.
Na'am malam.
An kare musu mutuncinsu.
Da ɓanna. Mm.
Wannan fa shine yadda kasancewa a gidanka, watan tun daga cikin gidanka ka ba da tarbiyya.
Tab lallai. Mm. Ana ƙoƙarin ba da tarbiyya, ƙoƙarin kaza. Mm.
Yanzu wane ne daga cikin mutum zai yi sha'awar cewa gidansa duk su zama rikici ake?
Mm, babu malam. Ba wanda zai so haka.
Wane ne zai zamanto cewa a gidansa kawai bai son zaman lafiya, kowa ya abin da ya ga dama, ba mutunci ba?
Babu.
To haka nan masu mulki, asalin abin da ya kamata duk mutumin da za ka iya zaɓa ala asas cewa za ka zaɓe shi game da sha'anin abin da ya shafi wannan
Mm. Mm. Abubuwa biyar da aka lissafa.
da, to ka zaɓe shi akan wannan ala asas ɗin.
Mm.
Wanda duk kasancewa ba zai iya maka wannan ba, to ka tabbatar da cewa ka aje shi gefe.
Mm.
To amma mu haka muke tunani?
Mm.
Ba haka muke tunanin ba.
Gaskiya malam. Mm.
Sannan su kuma 'yan siyasa su kansu ba da wannan tunanin suke ba.
Mm. Sosai.
Tunani ne yanzu wani abin da yake, bari ka ji yadda wani abu yake. Wani ne ya yi karatu ya kai inda ya kai,
Mm. Mm.
to kuma ya yi ma shugabanci kaza da kaza da kaza da kaza, sai ga cewa to yanzu shi fa yanzu ma ba wannan yake so ba, so yake yau wato yanzu ma tunda ya abin nan bari ya zo ya ƙara mulkar jama'a.
Wataƙila har ya kai darakta a ma'aikatarsa ko wani abu, na'am.
Wani mai kuɗi ne ya yi karatu, haka yake so.
Mm. Mm.
Kowa dai da irin abin nan ɗinsa.
Mm.
Sannan abin ya zama wani irin sira, wato wata kokowa wacce take mai ƙarfi akan tsarin yadda duniya ma ta tafi take tafiya akan siyasarta.
Mm. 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 Na'am.
Jari hujja, 'yan gurguzu, 'yan wane ne, kowa da irin tsarin siyasarsa.
Ƙwarai. Mm. Kowa da irin tsarin sosai. Mm. Abin sun maida shi kamar makaranta makaranta ko mazhaba mazhaba.
Eh, yau mazhaba mazhaba, da wannan mazhaba mazhabar, da wannan makaranta makarantar, da ita ce suke tafiya.
Eh, ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
Kai wata ma ba irin wannan ba ce, wani ma wani sabon tsari ne, ƙabila ta da ƙabilar wancan,
Mm. Sabon salo ake Mm. Mm.
ni daga kudu nike, ni daga arewa nike, ni daga yamma nike, duk siyasa kenan.
Mm. Mm.
Ɗan arewa idan zai yi duk abin da zai yi mai kyau, In ba daga kudu yake ba, ɗan kudu sai ya kushe shi.
Ƙwarai.
Ɗan kudu idan zai yi wani abu mai kyau wanda ƙasa za ta ci gaba, in ba daga arewa yake ba, ɗan arewa sai ya kushe shi. To sai ka je ka tadda gaba ɗaya ma sai ka rasa ina ma mafuskantar siyasar take.
Na'am. Malam, a nan ina ganin kamar so kake kace sai mutane sun gyara tarbiyyar su, su kansu 'yan siyasa sai an musu wani abu mai kama da kwaskwarima ko kuma wayar da kai cewa ga manufar da take sa a nemi shugabanci, ba wai nema a ji a ɗale kujera ko a ɗumama ta ba ne. To in mun fahimci haka malam, sai a yi ta ɓarawo a yi ta mabi sawu, ko kuma idan ɓera da sata da dawa ma da warinta.
Eh, daddawa ma da wari.
Mu dawo kansu mutane masu zaɓen.
To
Malam, zaka tadda gabar siyasa bayan ta yi kamari a can sama, a nan ƙasa tana nan saboda bambancin jam'iyya wani baya son yi wani sallama.
gaskiya ne.
Saboda bambancin jam'iyya ko kuma a jam'iyya ɗaya saboda bambancin gwani, ni wane ne gwanina, amma saboda bai ci zaɓen fidda gwani ba, to ni mu da su wani an ɗora gaba. To su kuma malam wa'annan me za a ce a kansu?
To su asalinsu wasu abubuwa ne wa'anda yake za mu duba mu ga ba ma mai wahala a cikin siyasa irinsu, kuma babu wanda yake da safaka na abin da ya shafi asara irin waɗannan mutane, saboda ala asas ɗin dan ɗan wani abin da za su samu ne wanda za a ɗan ɗiga musu, wannan ya baka, wannan bai baka ba.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
Da haka in wannan ɗin nan ya hana ka yau, gobe ka zagaya ka tafi wajen wancan ya baka, sai ka zamanto diddin wannan ka koma wajen wancan,
Mm. Shi wannan shine gwaninka wanda ya baka, wancan kuma ya zama aboki.
kuma ba gwaninka ba ne. To su kuma waɗannan mutanen da yake sun fahimci haka, sai suka riƙa yin amfani da su, suka riƙa yin amfani da irin ko su riƙa yin amfani da irin waɗannan mutanen, su ɗan ɗauki wani ɗan abin da ba su yi, kamar dai mutum ne motar ka ta mutu,
Mm. Mm. Mm.
ya tashi ya tura maka, yana tura maka tana tashi, shikenan, ko ma zagayowa ya ce ya gode ba zai yi ba, shikenan ya cale.
Mm. Ya yi gaba ƙwarai da gaske.
To su a nan kenan. Wani lokacin abin da ke kai su jahilci,
Mm.
ba su san duniya ba, ba ma su san yadda take ba, ba su san siyasa ba, ba ma su san yadda take ba.
Mm. Inda take ba. Mm.
Na farko kenan. Wasu kuma makwaɗaita ne.
Mm. Mm. Na'am.
Eh, wasu kwaɗai ne kawai yake kai su.
Mm. Mm. Malam, nan gaba za mu zo kan matasa da su kayan maye ma ake ba su. Idan wannan jam'iyyar mu ta saba kawai ku sara shi, ku ɗauki akwatin ko kuma kaza da sauransu, za mu zo kansu. Malam, kayi magana akan jahilci da kuma kwaɗayi. Wasu lokuta malam akan samu wannan har a wa'inda sun ɗan taka mataki na ƙaramar hukuma a siyasa, wa'inda in an zo zaɓen gwamna su ne ake ɗaukowa daga ƙananan hukumomi kamar guda kaza, su za su zo su tsaida su ce mun fidda wani shine gwani.
Ƙwarai? Su ne ake cewa delegate.
To delegate. To malam, ko su ana tsargin su da cewa wasu lokuta san abun duniya yakan kai su ɗora ma jiha gwamnan da bai cancanta da ita ba.
Ƙwarai da gaske.
Haka zalika har a matakin shugaban ƙasa.
Ƙwarai da gaske. Su ai wannan abun nasu su delegate, su ma wani abu ne wanda yake da ƙarfi ake neman sa.
Mm. To.
Shi kansa da ƙarfi ake neman sa, don saboda sai kana da sha'abiya a ƙasa tukun.
Mm. Mm.
Da yake abin yawwa kana da magoya baya, sai ka zo sai a zaɓe ka.
In akwai magoya baya a bayanka tukuna. Mm.
Ai su 10 ne, ina jin ana ce musu 10 delegate in ba na mance ba.
Mm. Na'am malam.
Guda 10 ne su a kowace unguwa, suna nan wannan delegate ɗin.
Mm. Na'am. Mm.
Su ma yadda ka san ana zaɓen waɗancan ɗin, haka su ma ake zaɓar su a cikin siyasa.
Ke zaɓen su a jam'iyya. To fa.
Don haka
Mm.
su ma sai kana da wasu wa'anda yake kullum suna ƙarƙashinka,
Mm.
wanda zai zamanto cewa sun zaɓe ka, ka zo wannan daga wannan ɗin, su kuma sauran wa'annan na ƙasan an riga an aje su kenan.
Mm. Mm.
Don haka idan mai neman gwamna ya zo, ko idan mai neman sanata ya zo, ko su waɗannan ɗin nan ko ɗan majalisa, su ne za su yi, ko a matakinsu na jiha, ko a matakinsu na local government, ko a matakinsu na unguwa.
Mm. Mm. Ko ɗan majalisa, na'am. Mm. Mm. Mm.
Haka nan su ne za su nema.
Wa'annan delegate ɗin za su nema. Mm.
Don haka ko yana da kyau ko baya da kyau, in ya ɗauka ya ba su saboda wani talaucin ko kuma jahilcin rashin sanin muhimmancin ƙasa, ko wane ne shi, suna iya ɗauka su bashi.
Mm. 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 Ba ruwansu da cancantarsa.
Ba ruwansu da cancanta, ko ya cancanta ko bai cancanta ba, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, ko ya yi an gani ko bai an gani ba.
Mm. Mm. Ko mara kyau. Na'am.
To haka suke.
Mm.
Wannan musiba ce wadda take ta zama dole ne 'yan siyasa gaba ɗaya, tun daga na ƙasansu har ya zuwa waɗanda yake na sama, zuwa kansiloli, Zuwa ciyamomi, zuwa 'yan majalisar jiha, zuwa 'yan majalisar tarayya da zuwa majalisar dattijai, dukkansu sai sun fahimci menene asalin dalilin da ya sanya aka kafa su.
Mm. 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 Ja, mm. Tarayya. Mm. Majalisar dattijai. Mm. Mm. Mm.
Har yanzu babu wanda ya fahimci dalilin da ya sa aka kafa shi.
Gaskiya ne. Mm.
Shi dalilinsa kawai ya yi mulki, dalilinsa ya tara kuɗi.
Ƙwarai. Mm. ‘Yan kaɗan ne suke iya wakiltan al'ummar tasu. To malam, idan muka dawo a nan cikin abubuwan da suke ƙara la'alla hasala ita wannan gabar shine wasu daga cikin 'yan siyasa sun ɗauka cewa abin da talaka yake nema a hannunsu shine kaɗai ya kai su kujera. Akwai wanda shi ya tsaya cewa ragon sunan gidan shi in haihu sai wani ɗan siyasa.
Ƙwarai? Ƙwarai da gaske.
Kaza na bikin an tashi sai wani, duk wani sha'ani dai sai wannan ɗan siyasa.
Sai wajen shi.
Sai ya kawo shi wannan ɗan siyasan ba zai taɓa kai ƙudiri na neman cewa a zo a gina abu kaza na ci gaba ba. A'a, shi dai ya za a iya samu kuɗi da in ya zo ganin gida zai iya san ma wane da wane da wane in sha'ani ya taso musu. Ta gefe ɗaya kuma al'ummar da yake wakiltan akwai 'yan jam'iyyar hamayyan da ya ɗaɗa gwaninsu a ƙasa, ya ɗare wannan kujerar, ba za su taɓa samun ko sisi a wani alherin ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
Ni a gani na malam, shi kanshi wannan na goron da shugaban yake ba da kuskure ne kafin ma a zo kan ya hana 'yan wasu jam'iyyar da ba tashi ba in ya ci.
To alhamdulillahi, wasu abubuwa ne waɗanda yake za a kalle su da nazara.
Na'am.
Wacce ce nazarar? Nazarar da za a lura da shi shine wannan bawan Allah ai kuɗin da ake bashi.
Mm. Na'am. To malam, wannan tambaya tana da muhimmanci sosai, sannan kuma ana cewa ya kamata mu je hutun rabin lokaci mu dan sha ruwa. Idan muka da insha Allah za mu sake maimaita wannan gaba domin ƙara fashin baki a kanta.
Insha Allah.
Yan uwa masu kallo, za mu tafi hutun rabin lokacin nan shi da muke kawo muku, da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, sai mun dawo.
Dandalin matasa.
Domin sanin burace-buracen matasa da matsalolinsu da kuma hanyoyin magance su, ku kasance tare da mu a cikin shirin mu na Dandalin Matasa na Africa TV 3.
Tambaya mabuɗin ilimi, masu iya magana kan ce matambayi baya ɓata. Domin sanin hukunce-hukuncen addinin Musulunci, ku kasance da shirin Fatawa na Africa TV 3. Yawan masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun lokacin shi da muka tafi ga waɗanda suka tare mu a yanzu. Muna gabatar muku shiri na musamman ne daga nan Africa TV 3, kai tsaye muke gabatar da shirin. Taken shirin shine gabar siyasa da illata a ƙasa, ko kuma gabar siyasa da illata ga al'ummar ƙasa, wanda muka karɓi bakuncin Dr. Idris Suleiman, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala a ƙaramar hukumar Minna da ke jihar Neja a tarayyar Najeriya. Akan maka barka da dawa daga hutun rabin lokaci.
Barka ka da shi.
To malam, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun ɗauko wata gaba mai muhimmanci, saboda muna magana akan gaba siyasa har muka zo muna duba wai me ma yake haifar da ita, sannan wace illa take yi.
Gaskiya ne.
Mun ji a ɓangaren shugabanni illa da take shine takan hana ayyukan more rayuwa na al'umma ci gaba. In wannan ya fara wannan ya rusa, in wannan ya fara wannan ya rusa.
Na'am.
Har muka zo ga kan cewa su kansu mabiya suna gaba siyasa. Mun duba me yake haifar da ita, ko dai son duniya ko kuma dai rashin fahimta. To malam, sai muka duba ta gaba da ina ganin kamar yan uwana yan jarida ba su cika taɓo ta ba, ita ce gabar cewa idan daddawa da sata, idan bera da sata
Daddawa da wari In daddawa da wari, bera ma da sata.
Da sata.
In bera da sata, daddawa ma da wari.
To malam, dawa da ware. To a wannan gaban muka gane cewa akan samu su kansu mabiya suna yin gabar siyasa, amma cikin abin da ke haifar da gabar shine wani su kurakurai da wasu daga cikin watan masu mulki suke yi na dakatar da ayyukan da aka zaɓe su don su su dawo yi ma 'yan jam'iyya wasu hidimomin, ko dai yi ma wani suna, ko yi ma wani aure, ko yi ma wani sha'ani kaza, ko kuma sallama shi idan uzuri kaza ya same shi, maimakon yin ayyuka da aka zaɓa don shi. Sannan kuma da mantawa cewa waɗanda ba su zaɓe ka ba a wata jam'iyyar da kaɗa ɗagunansu da ƙasa, su ma fa nauyin su ya rataya a kanka. To muna duba wannan gaba muka tafi hutu rabin lokaci. Malam yake cewa za a duba abin ne ta wasu fuskoki, ya aka aka samu kuɗin da farko.
Watan akwai alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd.
Na'am.
Watan akwai abubuwan da za a lura a sani na, in ba kuskure ba ne, shine akwai kuɗi na aiki na daban wanda ake baiwa 'yan siyasa ala mustawansu, tun daga kansila akwai kuɗin da za a baka dan kai wa anguwa aiki.
Na'am. Na'am malam. Na'am. Na'am. Tonar rijiya da dai gyaran firamare in ya kama kowane abu.
Yawa, to haka nan ciyaman yana da nashi, dan majalisar jiha yana da nashi, wane ne, kowa yana da nashi. Wa'annan kuɗi ne na aiki.
Na'am.
Akwai kuma kuɗi naka na aljihunka wanda ake baka, wanda yake in aka komo wannan ɓangaren ba ƙaramar, wato ba ƙaramin alheri suke samu a nan ɓangaren ba.
Na'am.
To don haka sai ya zamanto cewa
Abin da ka ga dama za ka yi da shi wannan. Na gane, na'am.
wannan in ka ga dama ka taimaka wa wannan, daidai ne.
Na'am. In ka ga dama ka hana wannan, ba mai ce ma dan me, saboda naka ne.
In ka ga dama ka hana wannan, yawa. To amma kuɗin nan na aikin nan, to su abin da ya kamata a yi aiki da su. To sai wancan mutumin ya zo sai ya ɗauki abubuwan sai ya haɗa da nashi da wancan, sai ya riƙe wa mutane a matsayin mutane kuɗin suke so kawai, ba aikin ba.
Faɗat.
Nan musibar take kasancewa. Muna tattaunawa ne da wani ɗan siyasa ko kuma da wasu wanda yake abokan abin nan ɗin siyasa.
Na'am malam. Na'am.
Wani yake cewa akwai kuɗi na musamman da ake warewa wanda kuɗin ba zai yiwu ba a sake karɓar yawan irinsu sai an kawo dalilin da ya sanya aka kashe.
Aka kashe waɗancan.
To in aka tashi kawai kuɗin a takarda suke, ba su a aikace. Za a ce an yi makaranta ba a yi ba, za a ce an yi kwalbati ba a yi ba, za a ce an yi bohol ba a yi ba, za a ce an sai kaza ba a yi ba.
Ƙwarai.
Amma tun da an rubuta an sa hannu, kowa an yi kamar due process ɗin da ake cewa, sai a ɗauka a can a kai can ɗin kuma babu bibiya.
Ƙwarai.
Shikenan sai abin ya lalace, kuma waɗannan kuɗin ya riga ya tafi da su.
Kai.
Kuma kuɗi ba masu ƙazami, masu ƙazamin yawa.
Masu ƙaramin yawa. Na'am.
To wani abun ma kuma da ya ƙara ɓalɓalcewa da lalacewa yanzu shine a yanzu su waɗannan waɗanda suke zuwa a yi musu sunan, a yi musu kaza, sun yi sun gaji, sun abin nan an daina musu.
Na'am malam. Kuma dai.
Ina kuɗin suke? Za ka yi mamakin waɗannan abubuwa. To abin da ake buƙata, in da ma hakan ne, ba laifi ba ne a cikin kuɗinka waɗanda ka san kana samu, wanda shi wannan talakan baya samu kuma shi ya kai ka.
Na'am malam.
Ai abun ma abun bakin ciki shine ni fa na kai ka wajen nan.
Ƙwarai. Sai da na shiga rana na ma ƙuri'a na ma kaza, na'am.
Kai ka zo ka roƙe ni, na zo na zaɓe ka, na ce sai kai, wani ya ce sai kai, wallahi. Aka tashi sai da ka je wajen nan.
Na'am.
Sa'an nan kuma ɗan abin da za ka cire a cikin aljihunka ka yi min ɗin kuma shine ba za ka yi min ba, sai ka haɗo da wanda za ka yi min aiki sannan ka bani.
Sannan ka bani.
Kuma in za ka banin nan da za ka shi ne dalilin tafiyar da wancan aikin.
Aikin gaskiya. Ana wasa da hankalin talakawa da suke zaɓe malam.
Wato abun malam in ka tsaya kana tunaninsa kana kallonsa, za ka ga abun malam yana da matsala, ba ƙaramar matsala ba.
Gaskiya ne. Na'am. Malam, in muna kan inwanin mu har yanzu mu duba batun matasa da kusantin da shirin ya zo ƙarshe.
Na'am.
Babbar dahiya ko kuma waɗanda kusan aka fi ribata a nan su ne matasa.
Dabbar dahiya. Matasa.
Idan aka tashi ɗora su akan gabar siyasa malam, duk da alhamdulillah zan ce a waɗannan kwanakai ana samun ci gaba, har za ka ga matasa ya junansu suna ma junansu wa'azi.
Ƙwarai.
An maida su da 'yan daba, 'yan sara suka, 'yan kalare, 'yan kuma kowace jiha da irin sunan da ake musu.
Batsu.
An ɗauke su cewa ba su da wata sana'a ko aikin yi, wasu su ma sun yi karatu na Arabiya da na boko.
Ƙwarai.
Amma abin da ake shine idan lokacin zaɓe yayi a ba su bula su canza ma kansu kama ɗaya, A ɗauki makami, farin makami ko wuƙa ko adda ko takobi ko barandami ko tsitaka da dai sauran kayan faɗa da yaƙi a ba su.
Kansu fuska, ƙwarai.
Malam, da ya ƙarshe sai a haɗa su da miyagun ƙwayoyi, saboda idan hankalinsa bai kau ba, ya san wani shine limamin hamsu salawatu na anguwarsu, wani shine limamin juma'a, wani su ne suke fitowa filin zaɓe, wani shine mai tare da anguwarsu, ba zai iya tada musu hankali ba sai hankalin ya kau.
Ƙwarai. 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 Hankali ba.
So malam, a nan ba ka ganin abin da 'yan siyasa suke ma wa'annan matasa cutar da su ne?
A'a, to wannan ai watan wani abu ne wanda yake za mu kalle shi da wani irin kallo wanda in ya tashi zai dawo, kuma yana dawowa hakansu 'yan siyasa.
Su kansu su da suka yi. Wato in aka bige abokin gabansu, to kuma sai su ma abin ya dawo ya cutar da su.
To ba ma a buge abokin gabar ba. Yanzu akwai ɗan siyasar da bai isa ya fito ya je wata unguwa ba.
Malam, akwai wanda bai zai iya komawa mazaɓarsa ba.
Ba zai iya ba.
Tabbas.
Saboda me? Waɗannan mutanen da ya baiwa waɗannan abubuwan, duk wanda ya gan shi sai ya surfa masa zagi tukun.
Tabbas.
Don me? Dan yana son cewa ya bashi don ya ci gaba da yin wannan abin. Don haka idan yana son kwanciya da hankali, sai ya sa an ɗauko wannan ɗin ya kuma yi masa 19 ta arziki wadda zai ce ya ci gaba da shan shaye-shayen. In ba haka ba, to wannan ɓangaren
Ya ƙara haifar da abokanan gaba kusa da shi kenan.
gabansa. Bayan ya haɗa su gaba da 'yan uwansu, 'yan unguwa kaza na wane ne, 'yan unguwa kaza na wane ne.
Su wane ba sa yi mayo za su yi taro da daddare, don haka ana sallan magariba ku shiga unguwar da makami, ba babba ba yaro.
Yawwa, to kuma a cikin unguwa ma abin da za ka yi mamaki, 'yan fati kaza daban, 'yan fati kaza daban, kowanne daga cikinsu faɗa ne, babu kwanciyar hankali a tsakaninsu. Don saboda mai kowa so yake ya danna wani. An yi tufka da mugun zare wanda yake al'amarin ya kai ga cewa al'amarin siyasa ya ɓaci, ya lalace kwata-kwata, banda dai kamar yadda muke yanzu, kamar yadda muke cewa muna ganin tabashir, wato wasu bisharori waɗanda yake yaran matasan su kansu akan samu.
Sun.
Yanzu kamar mu ƙungiyar nan ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ai mu Allah ya taimake mu, muna da shabab, muna da shugabanninsu, muna da komai, lujina ce ta shabab da'awa wanda su ɗin nan cikin kowane reshe muna da shi, cikin kowane local government muna da shi, a jiha muna da shi, a ƙasa muna da su.
Na'am malam. Na'am. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To waɗannan su ayyukan da suke yi na wayar da kan matasa kan siyasa, na farko ko dai a ce su kaɗai ne suka ware ba sa irin wannan abun, an samu ci gaba.
Matasa 'yan uwansu. An samu ci gaba al'umma. Tabbas.
To ballantana suna jawo hankalin wasu, suna nuna musu cewa to fa yanzu siyasar da ya kamata a yi, ya kamata a yi siyasa ce ta hankali, ta kwanciyar hankali, ta natsuwa, ta sanin abin da ake so, ta yadda za a gina ƙasa, a gina ƙasa, a gina al'umma, a san yadda za a dawo wa da ƙasa, domin su samari ɗin nan, matasan nan, su ne al'umma.
Suna jawo wasu. Na'am. Na'am. Tabbas.
Wani bawan Allah ya ce idan ka je wurare kamar guda huɗu, sai ka je ka tadda duk tsofi ne, ka bar wurin, ka bar garin.
To, na'am.
Eh, wata jarriba ce. In ka je kasuwa ka je ka tadda duk tsofi ne ba samari, to ka bar garin, wata rana garin zai rubuce.
Na'am malam. Lalle.
Haka nan in ka je masallaci ka je ka tadda duk tsaffi ne ba yara, to ka gudu, dan garin zai ruguje, zai rauni.
Addinin ma zai yi rauni kenan a garin. Na'am.
Saboda me? Saboda ai su wato matasa hamzatul wasal ne.
Na'am.
Ga tsofaffi sun tafi, irin mu mun fara fadawa 50 gaba, yawa ga matasa 'yan shekara 25, 30, to su za su kamo hannun na ƙasa.
Akramakumullah. Na'am. Na'am. Ƙwarai.
To
Sun koya a gun tsofaffi za su bai wa ƙannai.
ne. To sai ya zamanto cewa su samarin babu su, sai 'yan ƙanana, 'yan ƙananan kuma babu yadda za a yi tunaninsu ya kai ga irin na tsofin.
Ga irin na tsofaffin, ƙwarai akwai bambanci.
To kaga matsalolin shine, to an samu yanzu shabab ɗin nan, wato Allah ya taimake mu, suna yin muhadarori, Sai su ɗauki muhadara, ko dai su yi ta a matakin reshe, ko su yi ta a matakin local government, ko matakin jiha, ko a
Local government. Ga kuma ƙoƙarinsu a social media da kullum ana gani suna rubutu Facebook, Twitter, WhatsApp da sauransu dai gaskiya.
kullum ana gani. To gaskiya mu babu abin da za mu ce sai dai mu ce wa malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi, don sun ɗora mu akan hanyar da tsakani da Allah inda gwamnati ko 'yan siyasa za su fahimci manufa, su gane yadda matafiya irin waɗannan shugabanni suke da malamai, to da al'amarinsu zai yi kyau.
Da alheri. Na'am. Mm. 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 Na'am malam. Mm. Mm. Na'am. To malam, a gaɓar ƙarshe mu ɗauko yanda za a warware ko yanda za a yaƙi gaba siyasa.
Na'am.
Da farko ka kafa mana wani ɗan ba da cewa asalin gaba yake shaiɗanci.
Gware.
Shi kuma Allah ta'ala ya ce mana inna shaytana lakum aduwwan fattakhidhuhu adu.
Adu fattakhizuhu aduwa.
Shaiɗan maƙiyin mu ne, mu riƙe shi maƙi.
Na'am.
Malam, wa'annan matakai ya kamata mu fara da 'yan siyasan kan mu dawo kan mabiya. Wa'annan matakai ya kamata 'yan siyasa su bi dan su yaƙi gabar siyasa a tsakaninsu, sannan su riƙa ɗaukan idan wane ya ci daɗi ne a al'umma, idan in ban ci ba rashin ci na la'alla shi fi alheri, haka Allah ya tsara da sauransu.
To na farko dai, na farko, duk abin da za a yi ka ce ka tabbatar da kana da imani da abin.
Na'am malam.
Wato in kana musulmi ka zamanto kana da imani da Allah.
Malam, akwai imani gaba siyasa ba za ta kai mutum ya kai dan uwansa sunan dan uwan hamayyarsa wajen boka a binne jaki da rai a yanka jinjiri dan wancan yayi kaza ba.
Rishin imani gaba ɗaya yana ɗaya daga cikin abin da yake sanyawa a yi gaba siyasa.
Na'am. Mm. Mm.
Duk lokacin da ka ji an ce an fara siyasa, so za ka ji mutane na ɓacewa, mahaukata na ragewa.
Mm. Mm.
Dan za a ce yanka mahaukaci ya kawo kaza ya kawo kaza, miyagun malamai.
Mm.
Allah ya sawaka. Kaga akasin waɗannan malaman su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda suke dasa gaba.
Amin amin. Mm. Kaico.
To a gane akwai miyagun malamai, akwai malamai na gaskiya na ƙwarai.
Mm. Na gaskiya ƙwarai da gaske. Na'am.
Sa'annan kuma a yi imani da Allah kewa shine qulillahumma malikal mulki tutil man kasha wata izu man tasha wata zullu man sha.
Malikal mulki. Mulki tu'til mulka man tasha. Wa tuzillu man tasha. Na'am.
Ka gane cewa in ka samu daga Allah ne, in ka ma rasa daga Allah ne. Sa'annan kuma bai shalle ka da ƙasa ba, ba za a yi maka irin tambayar da za a yi mai mulki ba ranar tashin alkiyama, wanda duk wani mai mulki zai zo gaban Allah a daure, babu abin da zai kwance shi sai adalcinsa.
Mm. To.
In ya adalci shi kenan.
Mm.
Ka tuna da wannan.
Mm.
Bayan haka a samu ikhlasi.
Na'am.
In ma ka yarda da Allah, ka zamanto duk abin da za ka yi dan Allah ne.
Mm. Na'am.
Bayan haka ka zamanto cewa ana buƙatar ka da amana, ka nisanci ƙarya, ka riƙa gaskiya, ka nisanci yaudara, duk wani abu da za ka yi.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Sannan kuma ka sani cewa ko da an ce siyasa ka vision ce, ka san siyasa ita vision ce mu a wajensu.
Mm. Na'am.
Vision and mission ba haƙƙi ba ne, ba haƙƙi ba ce su a wajensu.
Mm. Na'am.
Wai ba kai talaka ba ka da haƙƙi, kai ba da haƙƙi, wancan ba bai da haƙƙi, kowa bai da haƙƙi.
Mm. Kai ne
Wane ne mai su kaɗai ke da haƙƙi, su ke iyaya su suke da haƙƙin a tsare su, suke da haƙƙin a tsare musu dukiyar, suke a tsarin a sake musu, suke da dukiya, suke da komai, su ne 'yan sanda, su ne sojoji, suna su za a tsare gaba ɗaya.
iya ya su ya su kai. Mm. Mm.
Amma su duk wanda ya taɓa su to ya taɓa bala'i, amma duk wanda suka taɓa su kuma sun taka banza.
Kamar su ne shafafu da mai sauran talakawa dai kawai je kana yi ka ne.
To su gane cewa yadda Allah ya halicci talaka, yadda Allah ya halicce ka kai mai mulki, haka ya halicci talaka, kuma kai ya ɗora ka a kansa ne domin ka zamanto cewa kai ne za ka kare shi kamar yadda za ka kare 'ya'yanka, kamar yadda za ka kare matanka, kamar yadda za ka tara dukiyarka.
Mm.
Duk wani abu naka da ka san yadda za ka kare, ka kare mishi kamar yadda za ka kare kanka.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan shine abin da ake so mutane su fahimta. Daga nan inda za a gane, to zai zamanto cewa tunda mun zamanto muna da imani da Allah, mun zamanto muna da ikhlasi, mun zamanto ba za mu zalunci kowa ba, muna da amana, za mu yi gaskiya, za mu yi, to ina magana gaba kuma?
Na'am malam. Mm. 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 Na'am. Gaskiya babu ita malam. Babu.
Gaba ta riga ta yi rigib.
Mm.
Sa'annan kuma wancan wanda zai zo ya zaɓe ni, shi ma ya zamanto cewa yana da imani, ya san cewa in Allah ya baiwa wancan ko ya baiwa wannan.
Mm. Zai zama dawo kan shi ne. Mm.
Yanzu kai ita demokradiyyar ma kamar yadda aka abin nan ta, ai an ce majority takes all, haka suke cewa.
Aka yi ta'arifin ta nan. Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Duk wanda yake shi ke da majority, to sauran kuma duk nashi ne. Da haka nan kenan idan da za a gane haka, ba ma gaba.
Mm. Ba ma gaba malam gaba ɗaya. Na'am.
Sannan ba minority, ba majority leader, minority leader.
Mm. Eh, wani ai ta faɗan shugaban marasa rinjaye da wa'a'a.
Yawwa.
In dai ka ci kai ne kake da rinjaye, to wanda ma ka rinjaye naka ne.
Takes all, takes all. Domin me?
Mm.
Ka duba ko a yadda yake yanzu su waɗancan minority suna da shugaban ƙasarsu ne?
Mm. Ba su da.
Suna da gwamnoninsu ne?
Ba su da malam.
Wane ne gwamnoninsu?
Wannan dai da ya kaɗe wannan elected da aka zaɓa shine dai ƙwarai.
Elected. Elected. Shugaban ƙasar nan elect. To su a ƙasa ba su da
Mm.
Ba su da yanci. A'a, duk abin da za a yi muwatin ɗan ƙasa, to shi ma dole ne wannan an zubo na sanya nashi da su. In an ba kowa kwabo kwabo, to su ba da kwabo kwabon su.
Na'am.
Saboda sun yi ne su ma ya kamata ma a lallashi zuciyarsu.
Na'am, malam, a nan kudda ana cewa minti 1 rage mana 20, idan mutane suka kawo wannan matakin da ka faɗa, to a nan za a fara ƙawiyul amin kenan.
Shikenan.
Idan
Inna kaira man ista'jarta alqawiyul alamin.
Na'am.
Wanda zaka abin nan, to ku duba ku gani. Dan haka ina ƙara jawo hankalin 'yan uwana.
Na'am malam.
'Yan siyasa, 'yan uwa almajirai da malamanmu da dukkan waɗanda suke siyasa, idan za a yi siyasa a yi ta da imani da Allah.
Gaskiya ne, na'am.
A gane cewa ma asabaka lam yakun li khutika, ma akhtaka lam yakun li yusibuka.
Na'am.
Abinda ka samu ba zai wuce ka ba, abin da ya wuce ka kuma ba za ka same shi ba. Allah ne ya kaddara haka kuma hakan za a yi.
Na'am.
Dan haka idan ka ga za a cuce ka, za a cuce ka, kai amfani da ƙarfi, ka yi amfani da ƙarfin hukuma.
Na'am.
Sai ka je ka kai, in an yi maka hukunci a nan, in ba a yi maka hukunci ba, ka gane cewa akwai gaba.
Ƙwarai da gaske.
Ina ne gaba? Ita ce fadar Ubangiji subhanahu wataala idan mutum yana da wannan. Amma su ba haka suke ɗauka ba, suna ganin daga duniya sai Allah ya sauka.
Eh, ai shi yasa malam cikin hadafin irin wannan shirin a yi ta jan hankali har mutane su gane.
Allah ya sauka, Allah ya ganar da mu.
To amin, amin, amin malam, amin, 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 amin. To malam, sai in ce ban san ko kira ga su shugabannin ba a amfanin haɗa kai a cikin al'umma, tunda kishiyar ita gaba damar raba kai ne.
Gaskiya ne.
Haɗa kai shine kishiyarta. To wani kira za a samu su a cikin saƙon 30 na mahimmancin wato haɗa kai ko da ya yake?
Gaskiya haɗa kai wani abu ne wanda yake mai girma, wanda yake ko cikin gidanka idan matarka da 'ya'yanka suka yi maka tashin hankali da bore, sai ka ji a jikinka.
Mm. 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 Sai ka ji a cikin ƙwarai da gaske.
Ballantana a ce ɗin unguwa ce unguwa, in ƙasa ce, in jiha ce jiha, in abin nan.
Mm.
Haɗin kai, kowa ya san muna da hadafi mushtarak.
Na'am.
Abu kaza ne ya haɗa mu, shine gina ƙasa,
Mm. Na'am.
tattalin arzikin ƙasa, kare tsaro.
Mm. Mm.
Waɗannan abubuwan su suka haɗa mu.
Mm.
Duk wani abu da za a ji daɗi na rayuwa su ne suka haɗa mu.
Mm. Mm.
Yadda za a lura da kula abun nan ruwa, a lura da dan yanzu mu matsalar mu wasu wuraren bai wuce ruwa da wuta ba.
Ƙwarai.
Sai ka je ka tadda gaba ɗaya waɗannan babu su.
Shi malam Allah ya taimaki talakan ƙasar shine har ɗan shekara 80 yana da ƙarfi yana fita ya nema da kanshi.
Titi. Nema aiki. In ba dan haka ba bai kashe zuciyarsa ba.
Bai kashe zuciyar shi ya tsaya sai an masa ba. 'Yan tsiraru ne suke wannan.
Sai to wannan shine
To da za a tsaya a mai kayan more rayuwa, ka bashi wuta ya yi sana'a.
ka ba to da yadda za a abin nan muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa kanmu, ya nuna musu hanyar da za su haɗa kai don a gina ƙasa, ƙasa ta bunƙasa ta buranƙasa.
Ƙwarai da gaske da na'am. Na'am, amin. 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 To malam mun gode sosai.
Muna fata Allah ya saka mana da alheri insha Allah.
Amin ya rabbal alamin. Yawan masu kallo, babu abin da rage sai gode ma abokan aiki daga Ammar Tajudin da ke ɗaukan hoto, sai kuma Ibn Majah Bukhari da ke kula da na'urar sauti, Shahar Adam Azzaka da ke kula da ɗakin watsa shiri da kuma na'urar rubuto sunaye da kula da harakar sadarwa ta wannan shiri. A madadin shi babban malamin namu Sheikh Dr. Idris Suleiman Abu Shuraiha, shugaban majalisar malamai na karamar hukumar Minna da ke jihar Neja, kuma malam ita ce birnin tarayyar jihar ko ita ce birnin tarayyar jihar kuma dai a tarayyar Najeriya wato, da kuma shi Hani Ali Mahmud wanda ke ba da umarni a cikin shirin.
Sai insha Allah.
Ni mai gabatar Umar Alhaji su nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akramakumullah.
Africa TV3 tafarkin rayuwa.